Zuwa tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tasha taku mai albarka, wato ku tashar Arewa Blog TV taku ci. Ku tsaya ku saurari abubuwan da suka fito daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum akan falalan masu yin azumi, musamman waɗanda suka haɗa da ƙiyamun laili. Kun ji addu'ar da ya faɗa. In dai kana da rabo ka shiga ciki ka ji, saboda za ta amfane ka a yanzu yanzu. Shiga ka ji abin da ya faɗa. Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya yi jan kunne kuma ya yi kwaɗaitawa al'ummar musulmai da wannan addu'a baki ɗaya. Kun ji abin da ya faɗa Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf.
Kafirai suna can, ga Banu Quraiza sun warware alkawari, ciki da waje duka abokan gaba. Ya ce muna cikin wannan dare, ya ce kawai sai na ji manzon Allah yana ta ƙiyamun laili. Kun ga dai gashi a Qur'ani Allah ce wa iz wa balagatil qulubul hanajira. Kaga dai hankali ya tashi. Ya ce amma manzon Allah shi fere kira'ansa kawai yake yana ƙiyamun laili. Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nafila raka'a biyu ya sallame, sai ya juyo ya kalle musahabbansa, sai ya ce a cikinku wane ne zai je ya mun leƙen asiri a cikin abokan gaba, ya saɗaɗa ya shiga cikinsu, ya ga me suke ƙullawa, ya dawo ya bani labari, walahul janna, za a bashi aljanna. Huzaifa ya ce wallahi duk wani barde da kake ji ake cewa ya kai barde a cikinmu, ko kallon annabi ma bai yi ba. Jarabawa ta zo ko bata zo ba? Annabi ya sake nafila raka'a biyu, ya sake sallamewa, ya ce wane ne zai je ya mun leƙen asiri ya gaya mini halin da ake ciki a bashi aljanna? Huzaifa ya ce ba wanda ya ɗaga kai ya kalle shi. Ya ce bayan annabi ya sallame sai ya taso da kanshi, sai ya zo ya taɓa wannan, sai ya ce waye wannan da yake cikin dare ne? Sai ya ce ni ne wane wane manzon Allah. Sai ya wuce, sai ya taɓa wannan, wane ne wannan? Ya ce ni ne wane manzon Allah. Huzaifa ya ce da ya zo kaina sai ya taɓa ni, waye wannan? Na ce Huzaifa ibn al-Yaman. Ya ce kai ne Huzaifa? Huzaifa ya ce na bani ni za a tura. Huzaifa ya ce annabi ya ce mishi ka tashi ka je ka shiga cikin abokan gaba ka ga a yanzu wani shiri suke yi.
A ƙarshe dai Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya ce duk wanda ya riƙe Ubangiji ba zai taɓe ba kuma ba zai lalace ba. Abubuwan da yake faɗa wa masu yin ƙiyamun laili kenan, su riƙe Allah sosai.